To fa, ɗazu-ɗazun aka saka wa Yariman Ingila, wato Prince Harry, the Duke of Sussex, kayan Hausa kamar da kuke gani. Da ya gama kuma aka ɗauko hula aka bashi. Wanda ba sani ba, Najeriya ce ƙasa ta farko a Afirka da ta shiga jerin Invictus Community na duk duniya baki ɗaya. Wanda na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Prince Harry da shi da matarsa Meghan suka shigo Najeriya. Sun shigo Najeriya da nufin ziyarar kwana 3 ko kuma makamancin haka. Yadda na gaya muku, Najeriya ce ƙasa ta farko a Afirka da ta shiga jerin Invictus Community na duk duniya baki ɗaya. To menene Invictus Community? Invictus Community zan ce masa ƙungiya ne ko platform ne wanda yake taimakawa sojan da suka raunata a wajen yaƙi ko kuma a lokacin da suke service. Al misali, wannan soja ne, wannan ma soja ne, ƙafarsa ta cire. Haka zalika ga wani sojan ma bai da ƙafa. To wannan Invictus Community ɗin sojan da suka raunata fa suna da game ɗinsu da mota suke kira da Invictus Games. To Prince Harry, wato Yariman Ingila, shine nan patron na Invictus Games. Ɗazu nan da shi aka yi wannan game ɗin ma ta volleyball ta Invictus Game ɗin nan kamar shi gani ana. Ga can a zaune a baya ana yi da shi, da ke a zaune suke saboda sun ji rauni wasun su. Ba wai a iyaka ne ya tsaya ba, sai da ya shiga asibiti ya duba wasu daga cikin soji marasa lafiyar da ke kwance a gadon asibiti kamar shi gani da idanuwanku. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa kayan Hausa ya karɓi Prince Harry ko bai karɓe shi ba? Ma da ya comment section, Allah samu dace.